Amma kamar yadda na tunatar da mu jiya, ƙasashen duniya suna mamaki, suna aroma na tsare-tsaren musulunci game da tattalin arziki. Za ka yi mamaki idan ka ji bankin nan Aljaiz, ƙasashen Turai da yawa suna buƙatar a bubbuɗe masu shi. To ka san ko irin yadda yanzu tattalin arziki Bature yake ganin ya je nesa, a ce ga wani tsari daga musulunci amma zai ara, saboda ya gwada, ya bincika, ya auna da iliminsa na tattalin arziki, bai ga karewa ba, bai ga faɗuwa ba. To wannan idan yana nuna wani abu, yana nuna cewa mu musulmi mu ƙara kula da addinin mu sosai. Duk abin da ɗan adam yake nema a duniya, to musulunci ya tanade shi a cikinsa. Kuma zai yi kyau yayin da za ka faɗakar da mutane ga su daɗa amincewa da musulunci, lalle ne ka nuna musu cewa Allah fa baya da buƙatar komai a wajen kowa. A'a, duk abin da ake yi don mu muke yi, ma'ana amfanin wajen mu yake dawowa. Da za mu kiya, mu ne waɗanda za mu so mu cutuwa. To tsarin musaƙa ya sha bamban da tsarin da muka fito cikinsa kwanan nan na me mudaraba ko ƙiraba ko kuma sunan nasa na uku mu'amala. Ta yalla bai da ba kai tambaya ba. Ana gaya masa wa'annan sunayen. To wannan musaƙa, idan mun kiyaye ƙa'idojin da aka faɗa a cikin mudaraba, to suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Sai dai musaƙa ba kuɗi ba ne za ka bayar, a'a, gona ce kake da ita, ɗayan abu biyu, ko ta zama tana da shuka a ciki ta bishiyoyi, ko kuma a'a babu, amma gona ce ga ta nan taka ce. Ka ce wane ce na amince, to zo gonan nan tawa ka gyara ta, idan aka samu amfani ka ɗau rabi in ɗau rabi. To ko kuma ka ɗauki 1/3 in ɗauki biyu, ko kuma a'a ka yi in ɗauki amfanin, ko kuma ka yi na ban maka amfanin. To ala ayi halin, tsari na musaƙat wani abu ne wanda yake da tsari nasa na kansa. Amma malamai suna cewa a lura yayin da ake magana akan musaƙat, a kaucewa wani tsari da ake cewa muhabara, nizamul muhabara. Nizamul muhabara shine a yi hayar gona ko a yi hayar ƙasa saboda amfaninta. Wannan shine muhabara. To ya saba da wannan tsarin na musaƙat. Sannan ya saba da wani abu da ake cewa da shi ijara. Wane gyara man gyaɗan nan tawa, ka buge ka sheƙe, zan baka kaza. Ya sha bamban da wannan. Sannan ya sha bamban da sayar da amfanin gona kafin ya nuna, duk ba cikin musakat. Sannan kuma ya sha bamban da bai ulgarar, cinikin yankan duro. To duk musakati ta sha bamban da wannan. Musakati wani abu ne na taimakawa juna da kuma amincewa da juna. Saboda haka za ka ce wani ga gona ta, ko kuma ga mangwaron nan nawa cike da gona, Ka ba shi ruwa ka gyara, idan ya nuna aka siyar mu raba kuɗin, ko ka ɗau kaza bisa kaza, ko kuma ka ga gona ta na shuka gyaɗa ta fito, saboda haka ka gyara man ita, ka yi noma na ɗaya, ka yi na biyu ko na uku, ka ba ta taki, ka farɗe, ka tare, ka buge, ka sheƙe, ka sa ta a buhu mu raba. To kaga tsari dai na musaƙat wani abu ne wanda yake ya shafi harkar noma, ko ta bishiyoyi ko noma na 'ya'yan mai a itace. حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليهود خيبر يوم افتتح خيبر: أقركم فيما أقركم الله عز وجل على أن الثمر بيننا وبينكم. قال: فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبعث عبد الله بن رواحة فيخرص بينه وبينهم على، ثم يقول: إن شئتم فلكم وإن شئتم فلي، فكانوا يأخذون. نعم. وحدثني عن مالك، ya ce haddathani Yahya zanta da an Maliki, ya karbo daga Imamul Mazhabi, an Ibn Shihab, ya karbo daga Ibn Shihab, an Sa'id ibn al-Musayyib, ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kala ya ce li yahudi Khaybara, ga Yahudawan Khaybara, ranar da aka ci su yaƙi, yau ma iftata Khaybara, ranar da ya buɗe yaƙin Khaybara, suka zo suka miƙa wuya, ya ce uqirrukum fiha, yanzu da ku da duk abin da kuke da shi nawa ne. Saboda haka wasu malamai wani ɓangare suke cewa a sa wannan a cikin musaƙa, wasu suke cewa a'a, ai wannan ya sha bamban da musaƙati, wannan hususiya ce ta annabi. Saboda Haibara za ka iya cewa an yi mata kamun kazar kuku yadda aka yi wa Makka, haka Allah ya yi wa annabi a Haibara. Aka zo Allah ya hana su katafis, duk abin da aka yi Allah ya fito musu ta bayan gida. Ala ayi halin, ba na so in shiga cikin bayanin yaƙin Haibara kada ya ci mana lokaci. Amma da aka gama sai maza Allah ya ce to abin da za a yi, uqirrukum fiha, Haibara ta zama tawa kuma kuma kun zama bayina, ba mai ja, tunda kaga su ba addini suka karɓa ba, sai dai a bar su akan abin da suke a kai. To suka manzo Allah sallama ya bar su, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine gidajen su zauna ba sai sun biya ba, amma filin gona su noma a ba su wani abu. Ɗayan abu biyu ne, imma dai a bar su a haka a rinka karɓar humusi, imma kuma tunda annabi abin nan ya zama nasa gaba ɗaya, kawai ya sa su ga abin da yake so su yi. Saboda haka ya ce ya tabbatar da su a kan su rinka nomawa, amma su ɗau rabin amfanin gonar. To daga nan ne maganar musaƙati ta taso. Kai ke da ƙasa, amma wannan ma'aikaci ne, ku yi yarjejeniya ya noma, ya gyara, ya ɗau kaza, ka ɗau kaza. To kaga daga nan ne Ginshiƙai na musaƙati suke tasowa, cewa wanda za a yi wannan mu'amalar da shi ta musaƙati, to shi zai sai iri. Ha? Annabi yana kawo iri ne a Khaibara? Kaga baya kawo iri, suke da irinsu. Saboda haka mai musaƙati shi zai zo da iri ya shuka, amma idan yana buƙatar ban ruwa, kai mai gona kai ne za ka zama kana da rijiya, amma don gyara ta da kula da ita shi zai yi. A alayi halin abin da manzo Allah ya aikata, Allah ne ya ce ya aikata haka. Ala anna samara bainana wa bainakum, ‘ya'yan itacen tsakaninmu da ku, na yadda ku ɗauki rabi. Kala fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da mis tabbata gare shi ya kasance ya ba'asu Abdullahi ibn Rawahata, yana aiko sayyidi Abdullahi dan Rawaha, fa yakhrusu bainahu wa bainahum, sai ya kirdadanta tsakaninsa shi annabi da kuma su kafirai, ma'ana su mutanen Haibara. Wannan harsu kharasa wani abu ne wanda masu dabino kawai suka san shi suke yin sa. Wato idan aka samu gonar dabino ta kai girman masallacin nan ko ta fi shi ko ta ninka shi, to akwai masu ƙwarewa akan ilimin dabino. Idan ya shigo tun daga farkon gonar ya je ƙarshe, ya koma daga kudu ya dawo arewa, ya duba ya duba, sai ce to wannan za ta yi auski kaza. To wannan an yadda da wannan kirdadon na mai kirdado. Abin da ya sa musulunci yake yadda da irin wannan, kamar yadda na taɓa tunatar da mu, saboda musulunci yana mutunta ilimi da binciken da mai ilimi ya gano a bincikensa, muddin bai karo da wani umarnin Ubangiji ko yi wa Allah shigo goba. Yawwa, domin yanzu kaga idan likita ya ce da kai an kai ka asibiti ko a daddafe, ko kuma a kai ne ka je cekin wajen likita, kana zuwa wajen likita nan sai ce to wane ina ganin gobe kada a tashi da azumi. Lafiya? Likita ya ce a'a, akwai haɗari Alaji, kada a tashi da azumi gobe, a yi ƙoƙari a ci abinci, a yi ƙoƙari a sha ruwa da yawa, a yi kaza, a yi kaza, saboda ɓangaren jikinka gashi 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 gashi. To shari'a ta amince kada ka yi azumin kuma Ramadana ne. Saboda me? Saboda musulunci yana mutunta binciken mai ilimi. Saboda me? Saboda mutunta ilimin. To addinin da ya zo da a yi karatu, to kuma mutum ya yi karatu ya binciko wani abu kuma musulunci ya gwasale shi, ba zai yiwu ba. To saboda haka ba wai a bincike na ilimin technology na yanzu ba musulunci yake tabbatarwa muddin yana da amfani. A'a, tunda ire-iren waɗannan ababen suna nuna manufar musulunci tun farko har yau har ƙarshen duniya. Gashi masu ilimi ne, amma musulunci ya ce ya yadda da abin da ilimin nasu ya ba su, ko da kuma akwai mai kuskure a ciki. Abin da nake nufi ɗazun da cewa sai dai idan za a yi wa Allah mai shigogo, kuma babu wanda zai iya wa Allah shigogo sai dai idan abu zai iya jawo fitina. Yanzu ala sabilil misali, ba za ka je wajen alkali ka ce da shi wane ya yi min kaza, a ce wa ya gaya maka, ce malamin duba na shi ya duba ya gaya min. Shari'a za ta yi aiki da wannan? To ka gani, ka gani, to sai irin wannan, yawwa, sai irin wannan. Amma idan misalin malami na agriculture ya yi bincike ya ce a sa iri kaza a nan, sai a sa. Saboda mai? Saboda musulunci yana mutunta ilimin binciken mai ilimi ko ilimin mai ilimi, saboda shi yake zaburarwa akan ai ilimi.
Maganar nan ta fito? Yawwa. Ita wannan hadda kenan ba na buga saboda ɓannan waccan ce, shi yasa nake ɗaukar wannan. To sai yayi wannan harsu ɗin, summa ya ƙulu, sannan sai ya ce, in shi'tum, idan kuna so, falakum, a ga abinda na shirya na yanka muku, wa in shi'tum fali, in kuma kun ga dama in canja wani hukunci ba wannan ba. Fakanu ya akhuzunahu, sun kasance suna karɓar abinda wato ya basu. Wa haddathani Malikun an Ibn Shihab, ya kare ko, an Sulaiman ibn Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yab'athu Abdullah ibn Rawahata ila Khaybara فيخرص بينه وبين يهود خيبر. قال: فجمعوا له حليا من حلي نسائهم فقالوا له: هذا لك وخفف عنا وتجاوز في القسم. فقال عبد الله بن رواحة: يا معشر اليهود، والله إنكم لمن أبغض خلق الله إلي، وما ذاك بحاملي على أن أحيف عليكم. قال: فأما ما عرضتم من الرشوة فإنها سحت وإنا لا نأكلها. فقالوا: بهذا قامت السماوات والأرض. وحدثني مالك، مالك يا زنتدني، عن ابن شهاب، يا كبو دغا ابن شهاب، عن سليمان بن يسار، يا كبو دغا سليمان دان يسار، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، yace manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ya ba'asu Abdullahi ibn Rawahata, yana tura, to kana ya ba'asu Abdullahi ibn Rawahata, ya kasance yana tura Sayyidi Abdullahi dan Rawahata ila Khaybara, zuwa Khaybara, fa yakhrusu bainahu wa baina yahudi Khaybara, sai ya yi kirdado tsakaninsa da Yahudawan a Khaybara, a Yahudu Khaybara, sai ya kirdado tsakaninsa da Yahudawan Khaybara. Kala ya ce fa jama'u lahu, sai da ya zo sai suka tara masa min hili nisa'ihim, daga kayan adon matansu. Faƙalu lahu, sai suka ce da shi: haza laka, wannan naka ne, wa khaffif anna, amma abinda muke so da Allah a ɗan duba, a ɗan taimaka mana wajen harkar tsarin nan da za a yi, a taimaka mana, wata jawaza fil qasami, da Allah abin a yi shi sama sama, kada a ce duk ka'idar da ya kamata a bi sai an bi. Faqala Abdullahi bin Rawahata, sai dai Abdullahi bin Rawahata ya ce: ya ma'sharal yahud, ku kasa kunne ku ji sosai, ya ku Yahudawa, wallahi na rantse da Allah, innakum ku lamin abghad khalqillahi ilayya, kuna cikin wato halittar Allah wacce na fi ƙi. Wa ma za ka, amma ƙina da ku bai zama ba bi hamili zai ɗauke ni ala an ahifa alaikum, ummaku zalunci. Ba na ƙaunar ku, amma dan ba na ƙaunar ku, tunda mu'amala ta haɗa ni da ku, ba zan zalunce ku ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Rashin shiri da mutane kada ya sa ku ƙi musu adalci. Idan wajen yin adalci ya zo, ku yi adalci, shine zai fi kusanta ku ga jin tsoron Allah. Abin da ya sa musulunci yake tarbiyyar mutanensa da su yi adalci ko da ba sa so, su yi adalci Ko da ainihin wato ga wanda ba sa so, dan abu akwai bambanci. A'a, kai ne ba ka son adalcin, zuciyarka tana sha'awar zalunci, wannan daban yake da wannan ba ka son kai mai adalci, ai sun sha bamban. To nan da nan duk abin da ya sa musulunci yake cewa in mu'amala ta kama ya adalci, saboda shi zalunci wato yana saurin kusanta mai yinsa taka jallayi. Ina fata za mu tuna da bayani akan jallayin nan da na taɓa yi. Jallayi, abin da yasa Allah yake aiko annabawa, malamai suke gadarsu, Allah yakan ba wasu mutane hankali su gano daidai, saboda ba daidai ba tana kusanta mutum taka jallayi. Shi jallayi a wajen Allah, in dai al'umma ta taka shi ko mutum ya taka shi, to babu zancen gyara, an gama kenan. Al'ummatan da ainihin wato ba zama irin mu ba, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai jallayi suke takawa, Allah ya masu kwab ɗaya. Ina fata magana jallayi ɗin ta fito. Idan al'umma ta taka jallayi, to sai dai wata al'ummar ba ita ba. To haka nan idan mutum ya taka jallayi, to sai dai wani ba shi ba. To zalunci kamar tura mutum yake wajen me ya taka jallayi gwari-gwari. Ba ka da abin da yake halaka mutum cikin sauri, ya gada masa wahala, ya rasa yadda zai yi da ita irin zalunci. Shi yasa malamai masu jarrabawa suka ce mulki ko shugabanci za a iya daɗewa ana yinsa in akwai adalci, amma mulki ko jagoranci ba za a daɗe ana yi ba muddin akwai zalunci, ko da da musulunci. Ina ɗan gidan zakir ne? Ina zakir ne? Ina zakir ne? Wannan abu zai ja. Ina wannan abin ne ɗaya ne kun ɗauko wannan marayi kun to me mai yin adalci idan mu'amala ta kama. A faƙalu sai suka ce da yake su masu ilimi ne, bi haza qamatis samawati wal ardu, ba wai mulkin ku da kuka rinjaye mu ba, mu ma wannan ne muka yi ya suɓuce mana. To ba wai naku ba, a sammai bakwai da ƙasai bakwai abin da ya sa ba a taɓa ganin sun girgiza ba saboda adalci ne kawai. Imamul Gazali abin da yake cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala yayin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai ya rinjayar da wani waje a wani waje, to ba za a ankara ba wata rana sai magana ɗisin sama kawai ya jawo ƙasa kef sai a manne. Ko magana ɗisin ƙasa ya jawo sama kawai a rikice a haɗe. To amma Allah sai ya daidaita, ya yi adalci tsakanin abin da ƙasa take buƙata da kuma abin da sama take buƙata da abin da tsakaninsu yake buƙata, duk sai Allah ya yi adalci a nan, sai aka zauna lafiya. Yawwa. To wannan shine abin da yake nuna cewa wannan tarbiyyar ta musulunci gaskiya ce, domin Laraba suna cewa alhaƙu ma shahida bihil a'da'u. Kaga gashi Yahudawa ne suke faɗar haka, suke cewa wannan adalci da shi sammai bakwai da kasai bakwai suka tsaya. Qala Maliku, na'am. Wanne?
Ba zancen ba hadisi ba ne, zancen malamai ne. Saboda shi tsari na karin magana ko hikima, masu bincike akan asalin yin su suna cewa mutane ne da Allah ya ba su tsawon rai a rayuwa, to sai su dunkule wata jarrabawa ta shekaru masu yawa sai su mai da ita cikin kalma. To ta yi kaga mutum abin da ya gani yau da kullun, yau da kullun, yau da kullun, kaga in ya faɗa zai iya dacewa. To shi yasa musulunci yakan yadda da wani karin magana ko hikima ya ce bai yadda da wani ba. Ai kaga yanzu wannan Lubaid da ya ce ala kulla shay'in ma khala Allahu batilan, ai kaga annabi ya yabi maganar. To amma shi jarrabawa ce ta sa ya ga haka. Ala kulli shay'in ma khala Allahu batilan wa kullu na'imin la mahalata. Kaga waƙa ce, amma annabi ya yadda da wannan maganar gaskiya ce. Na'am. Qala Maliku ya ce, imamul mazhab ya ce, idza saqa ar-rajulu an-nakhla, idan mutum ya shayar, wato ya shayar da dabino, ko kuma aka yi mu'amala ta musaƙati da shi, wa fi hal bayadu, amma akwai kamfa ko kuma akwai fili a cikin gonar da aka yi wannan yarjejeniyar.
Wato aka maka
A
ina so a faɗaɗa bayani.
A ba dai a fara da ba da na?
Wai a bari a ji abin da zai faɗa ne.
To shi kenan, Alhaji Umar, faɗa abin da za ka faɗa.
Da yawa wancan magana ta cewa wato mulki yana tafiya da adalci ko da da kafirci ne. Da yawa a bakin mutane abin da suke cewa annabi ya ce. To shi ne nake so a yi mutane bayani, wannan ba magana annabi ba ce.
Do ai an yi, Alhaji Umaru, ai an yi. Me ake, me za a faɗa sama da haka? Kuma irin wannan nawa ne? A wajensa ne bata fito ba, yana wani waje, yana wani waje yana sake-sake. Idan saƙar rajulun nakhla, idan mutum aka yi yarjejeniya ta musaƙaci da shi akan dabino, wa fiha albayadu, amma gonar dabinon akwai kamfa, ma'ana akwai gurin da babu shuka a gurin. Famaz da ra'ar rajulu ad-dakhilu fil bayadi fa huwa lahu, abin da shi wanda aka sa aikin ya gyara, to wannan yana da wannan damar. Abinda ake nufi da yana da wannan damar, da mai gidansu zai zo ya ce to wannan filin a ban man shi zan yi, to shari'a sai ta ce bata yadda ba. Amma shi yana da dama. Me yasa yake da dama? Saboda aikin gaba ɗaya zai tungume shi, kuma in aka tashi rabawa tare za a raba. Ka gani? To amma kuma wani abu ba za a sharɗanta masa sai yayi wannan ba. Eh, ba za a sharɗanta ba a ce to za ka yi kishin kamfa, ba za a sharɗanta masa sai ce a ni ba zan yi ba, ni aiki kawai zan yi. Ya inganta. Amma kuma in ya ce zai yi wannan ya samu ya yi, amma shi mai gurin in ya ce zai yi ya ware wa kansa, ba a yadda ba. Yawwa, na'am. Qala ya ce wa in ishtarata sahibul ardi, idan mai gona ya sharɗanta annahu yazra'u fil bayadi li nafsihi, wannan filin da ba komai shi a ban masa zai zo yayi nasa aikin, fadhalika la yasluhu. Imami ya ce to wannan baya inganta, la'annar rajula ad-dakhila, domin shi ma'aikacin wannan, kamar yadda jiya na tunatar da mu, ad-dakhila sai a lura da shi, saboda kullum kamar yadda nake tunatar da mu cewa kowane fanni yana da harshe, kowane fanni yana da tsari. To idan ba wannan ka fahimta ba.
To za ka rinka tambele a cikin gonar ilimi. A to yanzu mutumin da dan Allah bai yi ƙawa'idin tasawufu ba, amma sai ya dubi mukhtasar na tasawufu sai ya ce akwai gyara a cikinsa. To da shi da wa za a zauna a yi gyaran? Eh, bai yi ƙawa'idi a tasawufu ba, amma sai ya dubi mukhtasar na tasawufu sai ya ce akwai gyara a ciki, a gyara. To da shi da wa za su zauna a yi gyara? Ka gani, sai a ƙyale shi. To haka kowane fanni yake, yana da nasa harshe. Yanzu kaga a can alƙirab, almudaraba, ba addakhilu ake cewa ko addakhilu ba, a'a, me suke cewa? Al'amilu. To da al'amilu da addakhilu duk ɗaya ne. To amma saboda ana son a nuna fanni yana da harshe, idan ba ka fahimci fannin ba, ba za ka iya fahimtar harshen ba. Yanzu misali, idan ka ɗauki wuƙa, ai likita yana da wuƙa ko yana operation da wuƙa. To don Allah, wuƙa a wajen likita ita ce wuƙa a wajen barinje? Ita ce wuƙa a wajen wanzami? Ita ce wuƙa a wajen malamin mafauta? Ita ce wuƙa a wajen mai farauta? Kaga ba ita ce wuƙa a wajen masu fera kabewa ba, amma duk wuƙa wuƙa ce. To ashe ka kowane fanni yana da harshe, yana da fanni, yana da tsari kai, yana da harshe, yana da tsari. Na'am. A me yake cewa? Fa inishta ban fa na dan kau da gani. Wa in ishtarata sahibul ardi annahu yazra'u fil bayad li nafsihi, a wannan ne. To idan ya shaɗanta li nafsihi zai noma wa kansa, fa zalika la yaslu, to wannan baya inganta, ba a yadda ba. La'anna ar-rajula dakhila fil mali, domin wannan shigogon, in ka ce shigogo ka rikita fassara. Eh, ad-dakhila ko ad-dakhil shine shigogo. To eh, shigogon ne, to amma ba za ka ce shigogon ba nan, abin da za ka ce da shi ma'aikaci. Eh, da anna dakhila fil mali, domin wanda yake ma'aikaci a cikin wannan gonar, yasqi li rabbil ardi, kaga zai shayarwa mai gona wannan ƙarin da ya ce ya ƙara. Falizalika ziyaratun izdadaha alaihi, kaga kenan an yi wani ƙarin da ba ya da lada, ba ya da amfani. Nan ƙala ya ce wa in ishtarata zar'a bainahuma fala ba'sa bizalika. Idan shi mai musaqati ya ce to wani, eh, ga wannan guri zaka ga malamin da ka to zaka sha iska kenan. Wani sharaɗar zar'a bainahuma, idan ya sharɗanta cewa sai an kawo iri, fala ba su bizalika, in dai yarjejeniya da ce ba tilastawa ba, an yadda. Idza kanatil ma'unatu kulliha, idza kanatil ma'unatu kulluha, Hasibo ya kada kai. Ka san Siboyi shine shugaban masu nahawu. To da ya ji an yi wasali ba daidai ba, kawo makaranci ne ya ji an aje kalmar aya ba wajen ba, sai ji tsamin jikinsa ya yi tsam. Na'am. Idan ka amma wannan bayanin da aka ce an yadda ai haka, amma da sharadi, idza kanat al ma'unatu kulluha ala ad-dakhil fil mali, aikin gaba ɗayansa shi zai yi, kawai dai a ɗan taimaka masa da iri shi kenan, shi kuma ya kawo abin da yake da shi. To an yadda a tafi a hakan, amma duk aikin shi zai, mai gona ba zai sake komai ba, sai dai kawai a ce da shi komai ya nuna, an raba, ga na asali, ga naka, ga nawa. To an yadda da wannan. Albazaru, domin iri, wasaƙayu, da shayarwa, ko ta a ja ruwa, ko ta a fesa ruwa, ko ta a ɓalla ruwa, wani ilaju, da yi wa ita wato shukar magani, kulluhu dukkansa, Kawai misalin a sa taki, kawai misalin a yi wani abin da ake ganin zai taimaka mata, kamar kilili. Wannan duka yana cikin aikin wa? Aikin mai aiki. Fa in ishtarata ad-dakhilu fil mali, to wannan ta kwanta ko? Idan mai aikin ya sharɗanta ala rabbil mali akan mai kuɗi, ma'ana mai gona kenan, nan ba mai kuɗi zaka ce ba, haka aka raɗa masa suna, amma ba mai kuɗi ake nufi ba. Rabbul mali a nan sai ka ce mai gona, yawwa, domin ana musakati ne, ba an fita daga layin kira ba. Ala rabbil mali annal bazara alaika, ya ce to kai za ka ba da iri, sai ka bani iri, ban da iri, don magana haka za ta fito. To kana zalika gairu ja'izin, idan wato idan ya sharɗanta, shi nake so in faɗa, idan ya sharɗanta, shi mai aikin ya sharɗanta ya ce sai an shuka, sai an bashi iri, to wannan baya halitta. Domin me yasa? Li'annahu, domin shi mai aikin, qad ishtarata ala rabbil mali, ya ɗora wa mai kuɗi ziyadatan ƙari izdadaha alaihi, wacce ya ƙara masa ta aiki ba aikinsa ba, shi aikinsa kawai ga gona nan, to me kuma za a ce sai ya ba da iri? An ƙara masa wani aiki. Yawwa. Wa inna ma takunu al-musaqatu ala anna ala ad-dakhil fil mali al-ma'unata kullaha wan nafaqata. Kadai abin da muka sani ka'ida ta musaqati ita ce ala anna ala dakhili, cewa wani abu ne na lalle ilalla akan mai, ala anna ala dakhili fil mali, yawa akan ma'aikaci, menene ya zama na lalle ilalla a kansa? Alma'unata, kataniya da ita wannan shukar, duk wani aikin da za a yi a kansa yake. Kullaha wannan buƙatar da kuma ciyarwa, idan za a sayi misalin sango, idan za a sayi fartanya, idan za a sayi taki, idan za a yi, idan za a duk shi zai yi, ba ruwan mai gona. La takuna ala rabbil mali, a'a, ba za a ce mai gona ne zai yi wannan ba. Min ha shay'un, ɗaya daga cikin abin da aka faɗa ɗin nan ba abin da za a ɗora masa. Fa hadha wajhul musaqati al ma'ruf, wannan shine tsari na musaqa wanda aka sani, amma wani wannan to ba a san shi ba. Qala malikun fil aini takunu bayna ar-rajulaini fayanqati'u ma'uha فيريد أحدهما أن يعمل في العين ويقول الآخر لا أجد ما أعمل به. إنه يقال للذي يريد أن يعمل في العين اعمل وأنفق ويكون لك الماء كله تسقي به حتى يأتي صاحبك بنصف ما أنفقت، فإذا جاء بنصف ما أنفقت أخذ حصته من الماء، وإنما أعطي الأول الماء كله لأنه أنفق، ولو لم يدرك شيئا بعمله لم يعلق الآخر من النفقة شيء. قال مالك إمام المذهب يشي في العين أتكن فامبو ko kuma rijiya. Yawwa, al'ainu ruwan da ake iba ana baiwa shuka shine al'ainu. Yawwa, takunu bainar rajulaini, da mutane guda biyu suke sharing, suke haɗuwa, ma'ana wannan gona da wannan gona, ko kuma wannan da wannan, suna haɗuwa suna baiwa gonarsu ruwa da wannan ruwan. Ta waya ƙulul akharu, sai ta kafe, ɗaya ya ce zai gyara, sai ɗayan ya ce la ajidu ma a'malu bihi, sai ce ai ni wallahi ba abin da zan iya bayarwa, ban da komai, in za ka gyara ka gyara. To in abin ya zama haka, innahu yuqalu lil ladhi yuridu an ya'mala fil aini, wanda yake son zai gyara zai yashe ta, Za a ce da shi i'mal wa anfiq, ka je ka gyara rijiyar, kuma duk abin da za ka kashe ka kashe ranka a sake. Wa yakunu lakal ma'u kulluhu, ruwan gaba ɗayansa ko guga ɗaya ba wani mutumin da zai iba sai kai. Tasqibihi hatta ya atiya sahibuka, ka ci gaba da shayarwa, ka kulla rijiyar in ka gama, sai abokin naka mai son kansa ya zo binisfi ma an fakta, da rabin abin da ka ciyar, ficika in ta rage kakka yadda. Fa'iza ja a binisfi ma an fakta, in ya zo da rabin abin da ka ciyar, akhadha hissatahu min alma'i, to daga nan in ka shayar shayar. Wa inna ma u'tiya al-awwalu ma'a, kadai an baiwa wannan na farkon ruwa ne, li'annahu anfaqa, saboda shi yayi kataniya yayi wahala aka gyara gurin. Walau lam yudrik shay'an bi amalihi, ko da bai riski wani abu daga aikinsa ba, lam ya'liq al-akhara min an-nafqati shay'un, ai shi wancan ma'ana da bai yi aikin ba, da shi wancan me zai samu? Saboda haka in aka tafi a haka, kaga aikinsa shi dai ya amfane shi, wancan kuma a tafiya ta tafi a game zai samu. قال مالك: وإذا كانت النفقة كلها والمؤونة على رب الحائط ولم يكن على الداخل في المال شيء إلا أنه يعمل بيده، إنما هو أجير ببعض الثمر، فإن ذلك لا يصلح، لأنه لا يدري كم إجارته إذا لم يسم له شيئا يعرفه ويعمل عليه، لا يدري أيقل ذلك أم يكثر. قال مالك إمام المذهب يتي: وإذا كانت النفقة كلها، wani ɓataccen misali da za a ce ciyarwa gaba ɗayanta, wal ma'unatu da kuma fama wa ma'ana aiki a larabil ha'idi akan shi wannan mai gona shi zai wannan, walam yakun ala dakhili fil mali shay'un, shi wannan wanda mai aikin na musaqati ba ya da komai, illa annahu ya'malu bi yadihi, sai dai kawai zai yi aiki da hannunsa, ma'ana kuɗinsa ba za su shiga ba, wata kulawarsa ba za ta shiga ba. Inna ma huwa ajirun, to fa a nan kawai gaya nan sunansa kawai dan kwadago. Inna ma huwa ajirun, dan kwadago ne, bi babu samari, da wani abu kawai dan kwadago ne, zo kai man kwadago a gonata, zan baka ainihin rabin buhu ko buhu in an sussuke, kawai matsayinsa kenan. Kai ko kaga mai musaƙati ya zama haka, ai ya ci baya. Ma'ana dai musaƙati ya babu shi. Fa inna zalika, imami ya ce to hakan a tsara musaƙati akan wannan tsarin la yasluhu, ba daidai ba ne. Li'annahu, domin shi wanda aka tafi a haka da shi, la yadari, ba zai taba sani ba, kam ijaratuhu, me yake sa ran zai samu. Idan lam yusami lahu shay'an ya'rifuhu, idan ba a gaya masa cewa 1/3 ko 2/3 ko rabi ba, wai amal alaihi, ya aiki akan in an gama zai samu hakan. La yadari, to ai bai sani ba, ai ya qillu zalika am yaksuru, wannan abin da za a bashi yana da yawa ko bai da yawa. Ma'ana misali aka zo aka yi aikin, sai aka samu buhu 50, sai aka bashi rabin buhu, to yaya? Kaga abu bai ba to ka gani. To amma inda ijara aka yi da shi, aka ce da shi 1/3, sai aka samu buhu 50, ta ka kawai zai calculation ya yi lissafi ya ce kaza nake da shi. To shine. Qala malikun wa kullu muqaridin aw musaqin فلا ينبغي له أن يستثني من المال ولا من النخل شيئا دون صاحبه، وذلك أنه يصير له أجرا بذلك. يقول: أساقيك على أن تعمل لي في كذا وكذا نخلة تسقيها وتأبرها، وأقارضك في كذا من المال على أن تعمل لي ب10 دنانير ليست مما أقارضك عليه، فإن ذلك لا ينبغي ولا يصلح، وذلك الأمر عندنا. قال مالك إمام المذهب يتي: wa kullu muqaridin, duk wanda aka yi ciniki na tsarin kiraba ko mudaraba da shi, au musaƙin, ko kuma wanda aka yi tsari na musaƙa da shi, falayan bagi, bai kamata ba, lahu, ga ɗaya daga cikin waɗannan da aka faɗa, an yastasniya min mali, ya ware wani abu daga cikin abin da ake amfani da shi ɗin nan, idan kuɗi ne kuɗi, idan kayan gona ne kayan gona, wala minan nakhli, ko kuma dabino, idan misalin dabino ne, shay'an, wani abu, duna sahibihi, ba zai ce banda wannan nasa ne, banda mai wuri ba. Wa zalika, in abin ya zama haka, annahu yasiru lahu ajiran bidhalika, zai zama kawai dan kwadago. Ya qulu usaqi ka ala an ta'amala, zai ce zan yi musaƙati da kai akan kai man aiki a cikin kaza da kaza da kuma da binuwa kaza, ka shayar da ita, kai mata kilili, kuma zan yi kiraza da kai a cikin kaza da kaza na kuɗi, kai man aiki da su da asharati da nanira, zan baka dinare 10. Laysat mimma uqariduka alaihi, wannan ba ta cikin kuɗin muƙaraba ta da kai. Fa inna zalika, ya ce to wannan la yanbaghi, ba daidai ba ne, la yasluhu, ba da kyau. Wa zalika al'amru indana, wannan shine abin da malaman garinmu suka tafi akai. Ma'ana misali, an riga an san tsarin ƙiraza. To shikenan, ƙiraza ɗin sai ka ce da mutum, wane e, ga kuɗi na 100,000, ka je ka juya man su, amma ni zan baka 5,000 ko zan baka 10,000. To wannan ba kiraza ba ce, ba kiraza ba ce. Yawwa, kaga wannan 10,000 ka bashi, shi kenan, shi kuma ya je ya yi aiki da ƙwarewarsa, ya samo kaya waɗanda suke da riba, ya siyo ya sayar, watakila a cikin ribar naira 50,000 ko 80,000 ko 100,000 ko sama da haka, kawai ya tashe ya baka. Aka ce to wannan ba kiraza ba ce. In za a lalabo mata wani suna, a lalabo mata, amma ba kiraza ba ce. Qala Maliku, imamul mazhab, ya ce wa sunnatu, sunna fil musaqata, a cikin tsari na musaqa, allati yajuzu li rabbil ha'iti, wacce take halatta ga mai gona, an yashtariɗaha alal musaqi, ya sharɗanta ta akan mai yi masa aiki. Na farko, shaddul hizari, ɗaura tanka. Alhazira shine tanka, amma kuma ba ka ce shinge ba, saboda asiyaj shine shinge. Yawwa, siyaj, asiyaj da alhazir kaga ba ɗaya ba ne. Asiyaj galiban ana yi wa me fulota ake yi wa, alhazir ana yi wa gona ne. Yawa, wannan saboda dabbobi marasa hankali kada su shiga, shi yasa ake yin alhazir. Wancan ko asiyaj ana yin sa ne saboda masu hankali azzalimai kada su iya su shiga. Yawa, to abin da ya wajaba a kansa na farko kenan, alhizar, wato tanka, ɗaura tanka idan ta sakwarkwace. Wa hammul aini, da kuma yashe rijiyar ruwa. Yawwa, rijiyar ruwa idan Ruwan baya zuwa, tana da buƙata ɗan kwalkwale, to shi kenan sai biya ɗan kwalkwale, ko kuma ɗan datti ya taru sai ya yashe ya gyara. Wa sarwu sharabi, sarwu sharabi, da kuma a kandami tabki, ma'ana tabkin da ruwan daga nan yake tahowa, to shi ma za a je a yashe ciyawarsa da duk wani abin da zai iya kawo masa matsala, duk aikin mai aikin ne ya je ya gyara. Wa ibarun nakhli, da kuma yi wa dabino kilili. Wannan saboda hikima ce ta malaman soro ake cewa kilili. In aka faɗi hakikanin abin sai zama kamar batsa. To kilili, to shine su masu fannin noman, in aka ebo hure na dabino namiji aka kakkaba a dabinan, a furen dabino mace, to shi kenan sai zama kamar barbara. Yawa dabino shi kadai wato zai iya ‘ya'ya, amma kuma saboda hikima ta Allah, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, to saboda haka sai an yi kilili dabinan yake me yake kyau. A iya yi, ya iya yi, ya iya ‘ya'yan, amma ba lalle ba ne su yi kyau. To sai wanne? Aƙalla min zalika. Wa qat'u aljaridi, da kuma gyaran fuska ga dabinan, wato a yi wa dabinan gyaran fuska, a kankame wato rassan a rinka ɗan rarrage masa, to shine. Wajen samari, da kuma ebo ‘ya'yan in sun nuna a yanko su a sauko da su ƙasa a tara, to duk aikin mai aiki ne. Haza wa ashbahuhu, wannan shi da abin da ya kama da shi duk aikin mai aiki ne. Ala anna lil musaqi shatarar samari, idan za a yi wannan tun farko za a ce to ga abin da za ka yi, amma in aka zo ƙarshe kana da rabin dabino, au aƙalla min zalika, ko kuma abin da bai kai haka ba. A nan sai abin da aka daidaita, in aka daidaita akan 1 bisa 100 yayi duk menene a musaƙa ce. Au akasara idza tarada ya alaihi, idan suka yarjejeniya a kansa. Ghair anna sahibal asli, sai dai mai gurin kani ko sahibal asli, mai gonar, la yashaddu, ba zai sharɗanta ba ibtida a amalin jadidin, ba a yadda ga mai gona ya ƙirƙiri wani aiki ba wanda zai ɗora wa shi wannan mai aiki, yuhdithuhu al'amilu, wanda shi mai aikin zai a ainihin ci gaba da shi fiha a cikin gonan, min bi'irin na rijiya ya hatafiruha, wacce zai haƙa ta, ba aikinsa ba ne. An yi magana aka ce to da dabbobi za su mutu a ciki ya ebe? Aka ce to ya ebe idan babu ma'aikata a gonar, amma idan akwai ma'aikata a gonan to a gaskiya shi a shagarta zai da aikin da ke gabansa, amma idan babu ma'aikata to ai sai ya fitar da su. Aw ainin yarfa'u ra'saha, ko kuma wata idaniya da zai ɗaga ta yadda ruwan zai yi gaba. Aw girasin ya grisuhu fiha, ko kuma wani kuhurtu da zai yi. Alaji ya zan kuhurtu? Amma a kuhurtu ai noma ne na rani ko? Kisan kamfa ake ciya ko? Kamfa ake ciya ko? Kamfa shine ko ba kuhurtu ba? Kuhurtu ai noma ne na rani ko? Yawwa yawwa. To kamfa, kisan kamfa. Eh.
Au girasin ya girsu fiya, ko wani kisan kamfa da zai yi a ciki, ko kuma a dasa wani abu wanda ake ganin yana da amfani a gare su gaba ɗaya, tunda wannan ba bayaza ba ne. Bayaza ita ce za a ce kisan kamfa. Ya ti bi asli zalika min indihi, wanda zai zo da shi daga wajensa. Au da firatin yabniha, ko wata ƙoramar da zai gina, ko dai wani aiki ta azumu fiha nafqatuhu, wanda ciyarwarsa zai ciyar da wani abu gagarumi a ciki. To ba wannan ce maganar ba. Abinda su malamai suke cewa, duk wani abin da idan aka yi shi maslaha tana komawa mai gona shi kadai, to ba a dora wa mai aiki ba. A to yanzu misalin ka ɗauki rijiya, in ya gina aka gama aka raba, zai zo ya cike rijiyar? To ka gani. To wannan shine kulasar abin da malamai suka faɗa. Suka ce duk wani abin da in aka yi tsan aka duba za a ga moriyar za ta koma wa shi mai gona, to ba a yadda a ɗora wa mai aiki ba. Amma aikin da in aka yi shi ya shafi amfanin ne, to a tsaya nan. Ta zai ne. Na'am.
Misali gonar, wato akwai manyan bishiyu a ciki.
Na'am.
Irin su mangwaro ko ɗorawa.
Na'am.
Amma ba su ne asalin abin da ake yin aikin ba.
Eh, dabinai ne, su ne suka jawo aikin. Eh.
Amma dalilin haka kuma waɗannan abubuwan suna samun ruwan da za su sha.
Eh.
Amma ba wai direct ake ba su ruwan ba.
Eh, ta sauya suke samu.
Idan sun 'ya'ya, shi mai aiki yana da wani abu a ciki ko ba abin da za a yi masa?
A'a, ya ai wannan shi ana barin lamarin ne tun ran gini ran zane, tun wajen sharaɗi. Shi yasa su malamai suka ce ita musaƙati tana da abubuwa guda huɗu. Na farko shi gonar, na biyu mai aikin, na uku abin da zai yi, na huɗu siga, ma'ana sharaɗin da aka yi. Ba za a so mu komai ba sai an lura da wa'annan. To kaga idan har aka tafi wajen wannan, ai ya zama yankan duro. In dai har an shiga ba a san da wannan ba, to ya zama bai ugararin. Yawwa, idan kuwa aka shiga dama ba sa a gaba, to shi ba shi ba su, abin da ke gabansa kawai zai sa gaba. Yawwa, da sai wanne? Aha, na dan qabla an yatiba wa inna ma zalika, ya ce to wannan abin da za a yi shi bi manzilati an yaqula rabbul ha'iti, yana bai gazawa mai gona ya ce da mutum ba, wani mutum daga cikin mutane, ibni li hahuna baitan, gina man ɗaki a nan, aw hifir li bi'ran, ko kuma gina man rijiya a nan, aw ajir li ainan, ko kuma jawo man pipe na famfo a nan, aw i'mal li amalan, ko kuma iman aiki iri kaza, bi nisfi samari ha'iti haza, idan gonan nan ta wat amfanin ya nuna zan baka rabi. Bai gaza wannan ba, saboda aka ga zancen musaƙa to an fita daga kanta, ba a kanta ake ba. Na'am. Aha, fa hadha bai'un qabla an yatiba thamaru ha'iti, kafin a wato ka gina man wannan zan baka rabin amfanin gona ta, qabla an yatiba thamarul ha'iti, tun kafin amfanin gonar ya nuna. Wa yahilla bai'uhu, sai da shi ya halitta. Fa hadha bai'u thamari, ya ce to wannan ma ya fita daga tsarin me musaqati, saboda mi wannan abin idan ka karance shi kawai bai'u thamari ne, sai yadda 'ya'yan itace ne qabla an yabdu salahu, tun kafin a iya amfani da su. Dama tun farko na gaya mana akwai ababe huɗu waɗanda ake son a lura da su.
Akwai muhabara, an ce a lura da ita. Musakati ba muhabara ba ne. An ce bai'u gararin, musakati ba bai'u gararin ba ne. An ce a lura da me? Da bai'ul simar qabla budu salahiha. To kaga ba wannan ba ne. To kaga, to ga wannan yanzu ya shigo ciki. Kaga tunda haka ne, kaga ba musakati ba ne. Ɗazu na faɗi abubuwan guda huɗu. Na'am. Ba za bai usamar qabla an yabdu salahuhu. To kaga wannan tunda ya shigo, kaga ba wancan ba ne. Wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'u samari qabla an yabdu salahuhu. Mazala yayi hani ga sayar da 'ya'yan itace kafin su nuna, wato su kosa. Qala Malikun: fa amma idza taba ath-thamaru wa ba da salahuhu wa halla bai'uhu, ثم قال رجل لرجل: اعمل لي بعض هذه الأعمال لعمل يسميه له بنصف ثمر حائطي هذا، فلا بأس بذلك، إنما استأجره بشيء معروف معلوم قد رآه ورضيه. قال مالك إمام المذهب يتي: فأما إذا طاب الثمر، idan ‘ya'yan itacen wato suka nuna, wa ba da salahu, kuma amfani da su ya kai, ma'ana sun ƙosa, wahalla bai'uha, sai yadda ita ya halatta. Sun maƙala rajulun da rajul, sannan sai wani mutum mai wannan gonar, mai wannan amfanin gonar kamar haka, sai ya ce lirajulin, ga wani mutum, i'malli, wani zo kai man aiki, ba'd hadhihi al'amal, ma'ana zo ka farɗe man gyaɗan nan, ko zo ka yanke man geran nan, ko kuma zo ka kakkaryo man raken nan tunda ta ƙosa. Li'amalin nisami, wanda ya aiki wanda zai gaya masa ya ce zo kai man kaza, kai man kaza, binisi samar ha'idi, amma zan baka rabin amfanin da nake da shi a gonar. Ya ce fala ba bi zalika, wannan yayi daidai, ba illa akan haka. Inda ma isa ajarahu, kawai dan kwadago ne, bishai'in, da wani abu ma'arufin ma'alumin, wanda aka gaya masa kuma gashi yana gani. Kadar ahu wardiyahu, an nuna masa ya gani, ya amince, an yarjejeniya da shi, ya yarda. Fa amma musaqatu, ya ce amma tsarin da muke akan sa na musaqa, fa innahu, shi yadda lamarin da sha'anin yake, in lam yakul lil ha'idi samarun, koda babu ainihin wato ‘ya'yan itace a gonar da za a yi musaƙa, au ƙalla samaruhu, ko kuma a'a ‘ya'yan itacen ‘yan kaɗan ne amma a haka za a yi musaƙa, au fasada, ko kuma a ‘ya'yan itacen sun sha wuya, sun lalace, falaisa lahu illa zalika. To in ya zo aka yi musaƙa da wannan, to abin da fa zai kula da shi kenan kawai. Ma'ana wannan a gona da take da abin nan ƙarami, ‘ya'yan itace kaɗan, to su kenan da su da haka za a tafi a ƙa'ida ta sosai. Yawa, ko kuma wannan da suka sha wuya, su zai zo ya ta renonsu har su farfado su yi amfani, a zo a raba a haka. To shine wa annal ajira la yusta'jaru illa bi shay'in musamma. Amma shi ajiri dan kwadago, ba za ka sa shi kwadago ba akan wani abin da ba ka gani. Tila za ka ce da shi, kaga gona ta daga can, kaga ga iyakarta nan, nawa za ka nome man? Ai kaga ya san noma kuma ga aiki a gabansa, to zai ce ga abin da zai ɗauke shi. Saboda haka in aka ce da shi kaza, in babu maslaha zai ce a'a, in ya ga da maslaha zai ce eh. To amma shi wannan wanda ya zo ya samu gona duk amfanin ya yi yaushi, yana neman ya mutu ma, aka ce ya zo ya tada shi a yi musaƙati. Ai kaga wannan ba dan tsarin musaƙati wani dararren tsari ba ne, ai sai a ce zai yi aiki akan wani abin da bai sani ba. To amma an san zai iya, shi ma san zai iya. To wannan shi ne. Na'am. Wa annal ajira, a na dai kawai da gani.
La tajuzu al-ijaratu illa bidhalik. Ijara ba ta halitta sai da abin da aka gani ko abin da yake gashi a hannu. Wa innamal ijaratu bai'un min al-buyu'i. Ijara kwadago ciniki ne daga cikin cinikai. Wa inna ma yashtari minhu amalahu, kawai ana sayan aikinsa ne da shi, ko shi mai kuɗi yana sayan aikin mutum ne da shi. Ga ice na kai ɗaya, faskare man shi, ko ga katon ice ka faskare man shi, nawa zan bayar? Kaza zan bayar. Ko kuma ga icen nan a waje, saman shi a sto, nawa zan baka? To wannan shine. Wala yasluhu zalika idza dakhalahu al-gararu. Musaqati wato ijara, idan yankan duro ya shiga a ciki to baya halitta. Da Allah wane bawa na ya bata, samo man shi, to ina zai gan shi? Duk da yake dai wannan ana cewa idan aka yi in ya gano din ita wannan, to ba za ka ɗauki wannan ba tunda malamai sun kawo irin wannan. Amma dai abin da zai ke akwai garari, ma'ana akwai yankan duro a cikinsa. Misalin ai ba zai ma yiwu wajen ijara a faɗin abin da ba a gani ba. Kaga misali, to yanzu ka ɗauka misali kayanka yana Hong Kong, da Allah wani nawa za ka sauke man kayana? Suna ina? A suna Hong Kong. Ai ijara haka? Kaga ba ai ba, sai dai ga su a mota ka sauke ka shiga ciki nawa. To misalin kenan. Yawwa. La'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don maza Allah na haya yi hani an bai ilgharari akan ciniki na yankan duro. قال مالك: السنة في المساقات عندنا أنها تكون في أصل كل نخل أو كرم أو زيتون أو رمان أو فرسك أو ما أشبه ذلك من الأصول جائز لا بأس به، على أن لرب المال نصف الثمر من ذلك أو ثلثه أو ربعه أو أكثر من ذلك أو أقل. قال مالك إمام المذهب يتي السنة سنة. نعم أنا بكر.
Baya halatta ya ce wannan itacen ka faskare man shi zan baka wani abu.
Ka fassare man shi?
Faskara man shi zan baka wani abu.
Da shi ne yankan duro. Ai yankan duro ne. Eh to ai ba a san bayanin da zai fito ba. To yankan duro kenan. Ya yi kewa labakar. Ai kaga wannan ya sha bamban da cewa ga yaro na ina son ya yi sauka. To kaga a nan za a yi tunda aiki ne gashi zabi. Yaro ne ba karatu, to ana son a koya masa alkur'ani. To kai malami a nan ka samu ka ce to saukar zuku ko hadda ka samu ka ce ai ga malam ko saukar zuku aka samu ai an gode Allah. Sai ka ce to kaza za ka bayar. A'a malam a rage ma, a'a ai ba ko kobo ba zan rage ba, in za ka bayar ka bayar, in ba za ka bayar ba a nemi wani malamin. Ya halitta fa. Ya halitta. Amma saboda malamanmu na soro da malamanmu na allo, Allah ya saka musu da alkhairi, aiki ne an ɗauke shi ta abudan. Saboda haka duk wata ƙa'ida ma da shari'a ta ba da ta dama aka aje ta ba amfani da ita. Na je wani gari 1974, ina ƙoƙarin buɗe makarantar islamiyya. Ba zan faɗi sunan garin ba saboda kada ya zama illatawa. To makarantar sai ta tasa ta samu karɓuwa. To sai na sa kuɗin da za a rinka baiwa malaman. Na ce ba za ta yiwu ba mu tsai da malaman nan amma ba za mu ba su komai ba. To sai ya zama kasan abin da ake illata da shi, ya je Allah da Allah, malaman da ya sa masu ci da tsinin biro, wai malaman masu ci ne da tsinin biro. To ci da tsinin biro haramun ne? Ai albashi ba haramun ba ne. Malami ya karantar a biya shi ba haramun ba ne. Ka gani wani malami kuma shi ma Allah ji kansa, abubuwan da ya ba daɗi dai an yi abun nan.
Shi kuma illar makarantar islamiyya a wajensa, wai an zaunar da yara a kan banci ana rubuta sunan Allah a garu, shine babban laifin da aka yi. Allah dai gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya karɓi kyawun aikace aikacenmu. To saboda haka a shari'a ya halatta za ka iya, misali, tunda za a iya magana a kan yaro saukar zuku ko hadda a yi jinga a biya, wannan ya halitta. Amma malamanmu ba sa yi, kuma a ci gaba da hakan. Ai yanzu tafiya tayo gangara, nan gaba dole a tsaya mai san ɗan tsaye karatu sai ya ja kafan wando, a dai daɗa tafiya, ragowar dattawa dattawan su tafi ayo da matasa. Wannan za ka ga abin da zai zo nan gaba, wallahi sai an ja kafar wando wanda yake son ɗan tsaye karatu. Amma yanzu saboda ragowar dattawan, a ci gaba da haƙuri, a yi ta tafiya haka. Ran laraban ma shi kenan yaran a daina kai su makarantar, saboda ran da ake ba da kuɗin Laraba, shi ko malamin makaranta allo bawan Allah baya kora, a yi ta tafiya. To a nan malaman ina jin ina son zan saurare ka a nan, tunda ana magana ne akan aikin da ake gani. A ina ganin Malam Abubakar, ba ka fassara man shi ba, wannan ka fassara man shi a wani abu ne wanda ba ya da kima, kamar yankan duro ne. Amma karantar da ni, ina so ka karantar da ni lahallare, ko ina son ka karantar da ni risala, ko ina son ka karantar da ni ƙawa'idi, wannan a iya jinga, tun daga aiki ga mai aiki ga wanda zai aiki. To amma wancan karanta mai shi, to wani irin karatun? Saboda karatu ya sha bamban. Yawwa, karatu ya sha bamban, kala kala ne. Ta yi a yi karatu ya ce, to ni ba irin wannan nake so ba, ai ni raina ba irin wannan yake da ni karatu nake so irin na malam wane. To malam wane da malam wane ɗaya ne, ka gani? Amma dai karanta mar, ka koya man lahallari, to yadda shi ya iya ya in ya koyar a haka, to ya ci kuɗinsa. Yawwa, me kake so ce, malam Abbas?
Tambaya ce mun dai ta sha bambam. Mutum ne ya sa aiki. Kamar rijiya ce aka yi magana gaba biyar.
Na'am.
Za ka biya 5,000. To an yi gaba uku sai aka samu ruwa.
Na'am.
Wannan kuma an yi gaba biyar ba a samu ruwa ba. Wannan kuma an yi gaba huɗu sai aka samu dutse irin faɗin nan. Ga kuma alƙawarin da sharaɗi da aka yi.
Ai abu mai sauƙi ne, Malam Abbas, ai abu mai sauƙi ne. Kwanaki na tuna mana, hannun da ya saba karɓar riba shi zai karɓi faɗuwa. Saboda haka an yi jinga da kai ka gina rijiya, ai dai ruwa kawai ake so ko? To sai ka gina gaba huɗu sai aka samu ruwa, kawai ebo ka wanke jikinka a ba kuɗi ka tafi. Yayi, malam yallaɓai, yayi. Wannan kuma aka baka aka ce ka gina rijiya, ka gina gaba huɗu babu, gaba biyar babu, gaba shida babu, gaba 10, ya rage maka ka ci gaba ko ka ce kai ni ba zan iya ba. Idan ka ce ba za ka iya ba, ko kwabo ba za a baka ba, saboda jinga aka yi da kai baka gama ba. Ko kuma a ka zo ka soma haƙawa kawai sai ga dutse, to ya rage maka za ka iya fasa dutsen nan ko ba za ka iya ba. In ba za ka iya ba sai ka ce to a nema maka wani guri, wannan an tarar da dutse. In aka ce a nan ake so, sai ka ce to shi kenan zan je wani guri in nemi wani aiki. Ba su ba kai ba kai ba su. Yawwa.
Akaramakallahu.
Na'am.
Game da sha'anin saukar zuƙu ko hadda ɗin nan.
Na'am.
An taɓa yin wani abu.
Na'am.
Mutum ya ɗauki ɗansa ya bayar makaranta.
Na'am.
Da zumma ya yi karatu kuma da hadda.
Na'am.
To aka tafi da yaron, aka je karatun da ya haka na baki.
Na'am.
Ba abin da aka samu.
Na'am.
Amma ya yi masa ɗure.
Na'am.
Ya samu hadda.
Ɗure?
Eh, wato zaunar da yaro ake yi.
Na'am.
A ta koya ma Ƙur'ani da ka ina haddacewa, wani hamma ya haddace Ƙur'anin a haka.
Na'am.
Amma in ka ba shi Ƙur'anin ba zai iya karantawa ba.
Na'am. Na'am.
Amma in ya zauna zai ta tilawa a haka.
Na'am.
To sai ya zo da yaron da zummar iya zufan da aka yi sharaɗi da shi ya haddace.
Na'am. Na'am.
To duk hidimar da ta kamata a yi masa aka yi masa.
Na'am.
To kafin ya tafi sai uban yaron wata ran sai ya ɗauko Ƙur'ani.
Eh.
Sai ce to sai ka je ka yi takara.
Na'am.
Saboda haka yaron na ya karɓi Ƙur'ani na ya ta juyawa, ya ta juyawa, uban yana zaune. Sai ce yaya haka ne?
Eh.
Sai ce a shi ai baya ganewa.
Na'am.
Ba ka ganewa? Ya ce ba da Ƙur'ani ya kai ma karatun ba ne? Sai ba da Ƙur'ani ya kai ma ba.
Eh. Eh.
Da ka aka koya masa.
Na'am.
To nan dai aka je gun malami aka yi ta takaddama.
Na'am.
Cewar ai shi an ce koya masa Alƙur'ani ne kuma da hadda.
Na'am.
Ya kawai zai masa dore? Kurum yaro ga shi bai san bakin Ƙur'ani ba. To aka yi dai ta rigima, da ƙarshe dai aka sasanta, aka rarrashi uban yaro ya haƙura. To wannan irin wannan ya halatta a matsayin tun da an magana hadda kenan ga hadda nan amma kuma rashin sanin
Ai a nan tun farko aka bar magana. Yawwa, ai ita shari'a in dai an kai abu a wajenta ba za a layaci mata ba. Shi abin da aka sani a nan dai mu in aka ce karatun Ƙur'ani muna da kala biyu, muna da saukar zuku, muna da hadda. Saukar hadda ta fi saukar zuku tsada. Sai an yi zuku kana a zo a yi hadda. To in haka ne kuwa, kaga idan har aka samu hadda babu iya karantawa, to wannan wani abu ne daban wanda shari'a za ta tsaya ta ga menene za ta yi hukunci ko za ta yi sulhu. Amma ba don Allah ya ce mata ba, domin an kauce wa hanyar da aka sani. Alƙur'ani in ka ɗauko tarihin karanta shi, in ba mutumin da yake makaho ba, to sai dai mutumin da yake yana neman na lalura na sallah shine za a ce baya buƙata a koya masa baki, na sallah yake nema. To amma in dai za a yi karatu to sai an soma daga alif a in baki yiwuwar zal, in dai karatu za a yi. To wannan maganar ɗure, wannan wani abu ne da ya fito daga baya, sai a duba shari'a ta yi sulhu, yawa, ko ta kama shi malamin ta caje shi da magudi wajen aikinsa. Eh, ya ce arma ka yi magudi wajen aikinka, yawa, ka yi magudi aramma, yaro ya haddace Alkur'ani amma bai san baki ba, saboda haka magudin aikinka ne, shikenan sai a hukunta shi. Ye mala bugar, ka gani? Amin amin. Eh, a to ai shine mana wajen karantarwa kuma. To ai haka zaka ce.
Gama kuma sai a tambaye shi da si dogiya ne ko kuɗi zai bashi in ya karɓi shi.
A'a, duk ban taso ba. Ai dama an yi da wajewan ne, dama jingar aka yi. Ai dama in ba dan zancen jinga ba, ai kaga maganar ya za a yi bata taso ba. Idan ka kai ɗanka irin yadda misalin yara yanzu muke kai yara makaranta, yaro ya shekara nawa bai san bihin ba, kai kana da bakin magana? Malamin fa ba mala'ika ba ne. Kai ka san mala'iku su ne Allah yake cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidi. Mutum ne yana da buƙatar abinci, yana da buƙatar kaza, yana da buƙatar kaza, ka haɗa shi da yara, ka tafi ka kama harkarka, to kuma ba sai abin da ya samu ba zai yi.
Dan yaro bai yi sauka ba, kai kana da bakin magana? Dan yaro bai haddace Alkur'ani ba, kai kana da bakin magana? Da yi Malam Abdulkadir, wannan tasa ta yi kyau. Akwai wani ko da yake da ya fi ana so, wallahi Fulani ne, bare bari suke taɓa Fulani. To ba da ai saboda kada a ce ko na goyi bayan wani ne. Wai wani Bafulatani ne aka tura shi makaranta. To shi wannan sai ya tafi yayi shekaru, ashe zuwa ya kawai ya kama harkar gabansa. Bayan shekaru ya dawo, sai uban ya gayyato aramomi cewa ga ɗansa ya dawo daga makaranta ya gama karatu. Duk karkarar nan aka kira su, aka yanka raguna, aka yanka kaji, aka yi ba magana, aka yi masa sababbin kaya. Duk aramomi suka zo aka zauna. To tun da babban arama ne ya daɗe waje, sai aka ce to a bashi Alkur'ani saboda a buɗa a rarraba wa mutane, tunda yana daga cikin nau'in girmama wajen aramomi a baka a ce ka soma. To ya ɗauki ƙur'anin ya juya, ya yi ta juyawa, ya yi ta juya can, yana nan sai koma can, yana duban nan, yana duban nan, sai koma can baya. Aka yi wajen awoyi can sai nisa ya ce kai ƙur'ani jaiji da kyar na gawau. To ai kaga wannan da mai ƙur'anin ai shi ya samu wannan tasu ta yi kyau tunda ya samu ƙur'anin, sai dai ɗure ne. To wannan ba ban san Allahu alam ko ai ba ko ba ai ba. Da ji kenan, ah, wannan ba zai kai ba abin nan ko? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, mu ƙara guda ɗaya. Aha, wanne ne? Al maliku as sunnatu shine wanda na ja. Na'am. Qala maliku, Imamu mazhab ya ce as-sunnatu sunna fil musaqata, a cikin musaqa inda na a wajen mu, an takuna fi aslin, annaha ita takun tana kasancewa fi aslin a cikin gona ne, asli kulli nakhlin, a cikin asalin gonar wato dabino, au karmin ko kuma inabi, au zaitunin ko kuma zaitun, au rumanin ko ruman, au firsikin ko kuma gawasa. Yawa nau'i ne na gawasa. Au ma ashba zalika, ko abin da ya kama da wannan, minal usuli, daga wato abin da ake shuka shi a gona. Ja'izun, wannan halal ne, la ba'sa bihi, babu laifi a yi tsari na musaƙa. Ala anna, yadda ake yin sa, ala anna li rabbil mali nisfa samari, rabin abun ya zamanto na mai gona ne, min zalika daga wannan, au sulusa ko kuma ɗaya bisa ukunsa, au rubu'ahu ko ɗaya bisa hudunsa, au aksar min zalika ko kuma abin da ya fi wannan, au akalla ko kuma abin da bai kai wannan ba. Kana maliku, imamul mazhab ya ce wal musaqatu, ya ce musaqa aidan koma ga zuwa ga zancen farko, tajuzu tana halitta fi zar'i a cikin hatsi, idza kharaja wastaqalla. Shi hatsi ba 'ya'yan itace ba, kamar gero an shuka ya fito, to mai gonar sai kurkunu ya kayar da shi ko kuma wata rashin lafiya ta kayar da shi, to nan sai a zo a yi musaƙa in ba wanda zai iya gyara masa. Wani eh to kaga kurkunu ya kada ni, ga mu gona ta na yi shuka, ka zo ka gyara, ka ɗau rabi in ɗau rabi, in Allah ya kai mu lokacin. Shikenan sai ya ci gaba da noma da gyaran gona. Aha, wasu kalla ma'ana ya tsaya, amma idan bai fito ba ba za a yi ba. Fa'ajin sahibuha, mai gonar sai ya kasa an sakaihi ga barin iya shayar da shi, wa amali ko aikinsa, wa ilajihi ko kuma iya kula da shi. Bal musaqatu fi zalika aidan jaizun, a samu ai musaqa a cikin wannan jaizun halal ne. Qala maliku, Imam al-mazhab ya ce la tatlu musaqatu, shayarwa ba ta halatta fi shay'in a cikin wani abu min al-usuli daga guri, wato mimma tahillu fihi musaqatu, wanda musaqa take halitta ayi a gurin. Idan kana fihi Samaru, idan akwai 'ya'yan itace a gurin, kadda ba sun riga sun nuna, wa ba da salahu, sun riga sun soma kosawa, wahala bai uhu, a iya sayar da su a lokacin, to ba za a yi musaka a nan ba. Wa inna ma bagi kadai abin da ya kamata da za a bi shari'a, an yi saƙa min al'amil muqbili, a ce to baɗi ka zo mai musaƙa.
Amma bana tunda amfani ya nuna, me za a ce ai wata musaka? Wa inna ma musaqatu ma halla bai'uhu, musaqar abin da ya halitta a sayar da shi min simar na daga 'yan itace, ijaratun, wannan sunansa kwadago. Kwadago dai za a yi, ba ijara ba. La'annahu, domin shi inna ma saqa sahibal asli, domin shi mai gonar wato yayi musaqati ne da samaran 'ya'yan itace kadbada su lahu, wanda ya suka riga suka nuna, ba a yi kuwa ala an ya kafi yahu iyahu, wato ya tsaya ya ƙarasa masa aikin da za a yi. Kawai misalin hatsi ne a ce ya riga ya nuna, kawai yankowa za a yi a zo a sussuke. Au iyahu wai juzzahu lahu, ko kuma dabinan ya riga ya kosa, shikenan yankowa za a yi. Bi manzilati, wannan yana matsayin addananira wadda rahima, kuɗi ne yuɗihi da zai bashi iyahu ita. Kawai misalin kawai dan kwadago ne, shikenan iman kaza zan ba kaza, shikenan. Walai zalika bil musaqatu, wannan ba tsari ba ne na musaka. Wa inna man musaqatu, kadai musaqa ma baina an yujazza nakhla, a tsakanin wato daga yankan dabino ne, wato daga ainihin dabino ya kai yanka, ila an yatiba Samaru, har zuwa idan kayan itace wato ainihin 'ya'yan itace ne sununa, wai hilla bai'ahu, kuma bai'uhu sayar da ita ya halitta. Qala Maliku, Imam mazhab ya ce wa man saqa samaran, wanda ya musaqati na wato 'ya'yan itace fi asalin a cikin gona, qabla an yabdu salahu, kafin wato nunata ya bayyana, wa ihilla bai'uhu, kuma ya halitta a sayar da ita. Fatilka wancanaka al musaqatu, wannan musaqat da aka yi bi ainiha ita kanta ja'izatun halakce. Qala Malikun, Imam mazhab ya ce wala in bai kamata ba an saqa al ardu, ai musaqati da ƙasa al bayda, wato wacce ke ba komai a ciki. Wa zalika annahu yahillu sahibiha, wannan yana halitta ga mai ita kira'uha, ya ba da ita sufari wato jingina, bidda dani da dinarori wa dirham da dirhamai, wa ma ajba zalika, da abin da ya kamata wannan min al asmani na daga kuɗai ɗaya al ma'lumatu wacce aka sani. Kala ya ce fa amma rajul, amma mutum to ko a tsayan dan karatun ina ganin a gurguje ba zai to a gurgujen ne ni bana eh yawa a gurgujen ba da daɗi sai wani. Na'am, Malam Kadir.
Tambaya ce aka makallahu.
Na'am.
Karatun bai kai gaci ba.
Na'am.
Dangane da saɓe na bayani da aka samu cikin musaka.
Na'am.
Ita shi kirari.
Na'am.
An tabbatar da cewa idan aka yi ita ciniki da kuɗin.
Na'am.
Shi amilu.
Na'am.
Ba shi da ikon raba riba.
Na'am.
Sai ya zo da uwar kuɗi da riba gaban shi.
Haka yake, haka imami ya faɗa.
To shi mai musaka.
Eh.
Idan amfanin ya nuna.
Eh.
Yana da ikon ya girbe ya raba ya aika wa mai gona, ko kuwa shi ma sai a gaban gidansa za a yi girbin a raba?
Ai shi ma ba zai yi ba.
Na'am.
Eh, domin abu ne na amana.
Na'am.
Abu ne kuma na ɓangare biyu, da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ke da su.
Na'am.
A wajen mu shi yasa na ce kiraba ko mudaraba tana daidai da wannan tsarin na musaka. Za ga cewa kawai abin da ya raba su, wannan gona ake cewa, wannan kuma kuɗi. Yadda mai mudaraba zai amince da hankalin mai aiki ya sakan masa kuɗi, to haka shi ma mai musaka ya amince da ƙwarewar mai aikin noma wajen sanin shuka da ƙasa da waye.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to shine saboda haka tunda an je ƙarshe wajen haƙƙin, ai ba a ce a yi wannan ba, ai sai zama an yi baya ba zane. Eh. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فامن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.